Idan ka ci kaɗan halak ka sake ni dan uwarka, kuma in ka isa ka rama zagin da na maka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, ya ce akwai lokacin da zai zo da zai buɗe baki ya zagi iyayensa. Akwai ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa ya furta wannan kalmar. Sai sahabban manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, ta za a yi yaro da hankalinsa ya zagi iyayen shi wanda suka haife shi? Sai manzon Allah ya ce, idan wancan ya zage ka ba karama ba, ya zagi iyayensa. Idan wancan ya zage ka karama zagin da ma, kai da shi kun zagi iyayenku. Ke yanzu kin buɗe baki kin zage ni, a tunanin ki iyayena kika zaga, alhalin iyayen kika zaga. Faɗar manzon Allah ce, duk wanda ya zage ka ba karama zagin da ma ba, iyayen shi ya zaga. Manzon Allah ya ce Allah ya la'anci mai zagin iyayensa. Yanzu haka iyayen kika zaga, ya kamata ki daina irin wannan halayyar, ba halayya ce mai kyau ba.
To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri mai gida, abinda na yi ban kyauta ba kuma ba zan sake ba. Idan wani ya zage ku bai kamata ku rama ba, idan har kana son ka zama mai koyi da manzon Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zage ka karama, to kun zagi iyayenku. Allah ya sa mu tashi a cikin ceton Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, da Allah ka taya mu sharing.
Kin manta baki bin kiss din ba ai.
Yanzu wannan ne shine kika kawo kina so?
Mama, kin gan shi nan.
A'a, shine wannan. Aliyu, zo wanda kanwarka ta kawo za ta aura.
To fa. A'a. Ce daidan mu ne kenan. Assalamu alaikum.
Ya gida? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
A'a to yalla bai, na gankan dai duk dai irin mu ne. Am ya sunan?
Ainihin suna na kake gani official suna ne, suna na guda biyu. Ko ka ce bin baban tinkiya, ko ka ce ban kaki gaba kaki baya.
Ka ki gaba ka ki baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda ka ce min zan amsa, ko da rana ko da daddare, ko ba ka wani baby.
Na gane, amma me sana'an?
Ita sana'a ko? Eh, dan buge buge ne haka, in an samu sai ai. In ba a samu sai dai ai. Ka gane ai, ba yana faɗa ba. Yanzu haka babban yaya, garin buge bugen nawa na bugo wani sabon mashin yana waje. Yanzu haka so nake in sai da shi in kawo kuɗin aurenta.
A'a, Abdul.
A'a.
Wannan ba mashin ɗina wace?
Wallahi mashin ɗin ka ne.
Ko dai Aliyu ya ganta ne.
To ina gani. To kai ciki ko ba sace mashin ɗin naka ba?
To ai shine abun mamaki.
Ko dawo da ita ƙofar gidan.
Yanzu dai zo mu je. Salamu alaikum.
Babban yaya, sannan ku dai. Dan Allah kun gode fallilan sabon mashin a ƙofar gidan nan. Dan mashin nan da a sashen shi wallahi gwara a sace ni. Tankin shi ja kuma wun shi bulu.
Haka.
Sirji baki.
Tabbas.
Yanzu haka so nake in ji abu gama takardun mashin din domin in samu in sai da mashin din in kawo kuɗin auren kanwa ku, ko ba haka baby?
Abin da ya bata ya dawo cikin ikon Allah. Aliyu.
Ɗanki ne ya bata ne aka same shi yanzu ko kuwa? Ban gane ba, kuɗin mun abun nan a buɗe.
Da Allah dan wurgo min kwaɗan nan.
Ban gane a wullo mukulli ba. Wa za a buge?
Buhari.
Madalla.
Anya kafin a kulle gidan ba zan zaga wani ɗakin ya kashi ba.
Ya rikan gindi ku cika abin.
A huce haka. Lafa.
Kai wallahi kin kurfu. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni fa na da tsohuwar budurwa ta ce ta yau da ni yar wahala.
Tsohon budurwa ka din da iska.
Look at my face, ke yar iska. Shegiya, dan ma ina baki haƙuri na kurfe ki.
Ba yi hakurin ba to.
To ki zo ki rama. Na miki iban taliya boli, ina baki haƙuri kina raina hankali.
Wallahi wannan ga mugu ne.
Lafa lafa ɗana.